الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka sani, muna bayani ne akan harka ta tattalin arziki a musulunci ta hanyar sana'o'i da ayyuka waɗanda suka halatta a yi a musulunci don a samu abinci ko a samu dukiya ko a samu rayuwa mai kyau. Mun yi bayani akan abin da ya shafi noma. To muna fata Allah taimake mu. Akwai harkar da ake yi a musulunci, ita ma ta halatta, shine jinga, wato alju'l. Mutum ya ce a motata ta ɓata, wanda duk ya samo min motata zan bashi kaza. Musulunci ya yarda da wannan. Ko kuma ka ce ina so a tona min rijiya, idan an samo ruwa mai yanayi irin kaza to zan biya kaza. Musulunci ya yarda da wannan. Ko kuma mutum ya ce raƙumina ya ɓata, wanda duk ya kawo min shi ya nemo shi to zan ba shi kaza. Musulunci ya yarda da wannan. Wannan ma harka ce ta halal, mutum zai iya yi don ya samu wato wannan lada da za a bashi. Wannan ya zo a cikin bayanin wato suratu Yusuf, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana waliman ja'a bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. Wato wanda duk ya zo da shi wato yana da lada himlu ba'ir na lodin raƙumi, kuma ni mai tsayawa ne akan wannan. To saboda haka wannan ya halatta a musulunci, za a iya yi. Idan mutum ya ce a tona masa rijiya, aka faɗi mita kaza, kuma mita kaza ɗin shine ake tsammanin za a samu ruwa, ya ce kowace mita a kan kaza, ko kuma kafa, kowace kafa a kan kaza za ka yi. Ya zo ya yi mita kamar yadda aka faɗa, amma ba a samu ruwa ba. To dai wannan da aka sa shi aiki dole a biya shi. Amma da za a ce ga wuri tona min rijiya, in ka samo ruwa in biya ka kaza, to da ya zo ya yi ta tono bai samu ruwa ba, to ba shi da ko kobo da za a biya shi, ma'ana ba za a biya shi wannan kuɗi ba. Don me? Don abin da aka ce ya yi bai yi ba. A fahimci wannan da kyau. Idan an ƙayyade cewa a yi min ƙafa kaza, kowace ƙafa zan biya kaza, to sai a yi lissafi, idan ya tona ƙafa kaza sai ka biya shi kamar yadda ka faɗa. Amma in ka ce ya samo ruwa, shine in ya samo ruwa za a biya. To ko ƙafa nawa ya yi in bai samo ruwa ba, ba za ka biya shi ba. A lura da wannan da kyau. Haka wanda ka ce a nemo maka raƙuminka da ya ɓata, ya yi ta yawo kwana da kwanaki bai samo raƙumi ba, ba zai ce a bashi kuɗi ba. Don me? Don bai yi aikin da aka ce ya yi ba, ma'ana aikinsa ba shi da fa'ida. Amma idan ka ce samo min raƙumina da ya ɓata zan baka kaza, daga fitarsa sai ya samo raƙumin, to komai yawan kuɗin da kai alkawari haka zaka bashi. Ba za ka ce ai baka daɗe kana nema ba saboda haka ba zan biya ka duka ba. A'a, tun da dai buƙatar ka a samo raƙumin kuma ya samo raƙumin, to wajibi ne ka bashi wannan lada kamar yadda kai alkawari. To wannan shine bayani akan abin da ya shafi wato jinga, yi kaza in biya ka. Muna fata an fahimci wannan darasi da kyau. To bayan wannan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a bisa abin da ya shafi rance. Mutumin da ya nemi rance, to ka bashi da ya samu ya biya ka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi na nuna falala da lada da wannan mutumi zai samu da ya ba da rance. Hadisi Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda duk ya warware wa musulmi damuwarsa daga cikin damuwoyinsa na duniya, to Allah zai warware masa damuwarsa daga cikin damuwoyin ranar tashi alkiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya sauƙaƙawa wanda ya shiga cikin tsanani, to Allah zai sauƙaƙa masa rayuwa a duniya, kuma Allah zai sauƙaƙa masa rayuwa a lahira. Muna addu'a Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa a duniya, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa a lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Kuma Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Wannan hadisi Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Turmudi sun ruwaito shi. Wannan yana nuna mana akwai garaɓasa mai yawan gaske wacce ɗan adam yake samu idan ya taimaki ɗan uwansa da bashi. Kuma kar ya yadda ya ba da bashi, ya ba da 1,000, in an tashi biyansa ya ce sai an masa ƙari. Wannan ma riba ce daga cikin waɗannan abubuwa da shari'ar musulunci ta haramta na cin riba. Ba za ka karɓi bashin 1,000, in aka tashi kawo maka ce sai an kawo 1,100 ko sai an kawo 10,010 ko 1,001 ne aka yi maka ƙarin ɗaya, to wannan ɗayan ya zama riba. Muna fata Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu daga cin riba. To idan mutum ya karɓi bashi a musulunci zai iya, misali na karɓi bashi ko wani mutum ya karɓi bashi ya ce zai biya in wata ya ƙare. To da ya tafi kafin wata ya ƙare sai ya samu wannan kuɗi, shin zai iya zuwa ya biya? A musulunci zai iya zuwa ya biya. Ko an yi rubutu cewa sai wata ya ƙare, sai mutumin ya samu kuɗin kafin wata, to zai iya zuwa ya ba da kuɗin a goge rubutu cewa ya biya. Ba za a ce ai lokaci bai yi ba ka koma da kuɗin. Dama babbar buƙata ita ce kai da aka karɓi kuɗinka a dawo maka a biya ka. Babbar buƙata ita ce wanda ya karɓi kuɗin bukatarsa ta biya, to bukatarsa ta biya, ya biya, saboda haka dole ne a karɓa. Idan da mutum ya ce ni ba zan karɓa ba, to dole shari'a ta tilasta shi sai ya karɓi kuɗinsa. To amma idan da a ce mutum ya ba da bashi an ce sai wata ya ƙare za a biya shi, to sai ya matsu kafin watan ya ƙare, to shin zai iya zuwa gun mutumin da ya baiwa bashi ya ce biya ni kuɗina don nima na matsu, da na ce wata sai ya ƙare, to amma yanzu nima na matsu, biya ni kuɗina? Shin za a iya yin haka a musulunci? A musulunci ba za a yi haka ba. Duk mutumin da ka karɓi bashinsa ko ya karɓi bashinka, to ba za ka zo ka ce ya biya ka kafin lokacin da kuka yi ba. Domin mai almuslimuna inda shurutihim, su musulmi suna kan sharuɗansu da suka yi. Saboda haka ta wannan fanni ba ka iya tilasta shi ya biya, amma ana iya karɓa in ya biya kafin lokaci. Muna fata nan ma an fahimta. To bayan wannan, a shari'ar musulunci ta nuna mana neman halal tilas ne. Talabul halali wajibun ala kulli muslim. Neman halal wajibi ne akan kowane musulmi. To halal kuwa tana nan da yawa, ba ta da iyakaci. Amma haram da yake ita kaɗan ce, ita aka yi bayani, kaza haram, kaza haram, kaza haram, kaza haram. Halal fa da waye da waye halal? Duk halal ne, sai abin da aka cire kawai aka ce ban da shi. Saboda haka a musulunci ana so mutumin da zai yi harka kowace iri ce, to ya santa a shari'a kafin ya shige ta. Noma zai yi, sana'a zai yi, aiki zai yi, kiwo zai yi, malinta zai yi, Wa'azi zai yi, komai zai yi, ya tabbatar da cewa ya san hukuncin Allah a cikin wannan abin da zai yi. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana yawo a kasuwa da sanda a hannunsa, yana cewa la yabi'u fi suqina illa man yafqahu wa illa akala riba sha'a am aba. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana yawo da sanda a hannunsa a kasuwa, yana cewa ba wanda zai sayi kaya ya sayar a kasuwan nan tamu ta Madina sai wanda ya san fiƙihun kasuwa, ma'ana sai wanda ya karanci ilimin kasuwa. Idan kuwa ya shiga kasuwa, ba sai ta Madina kawai ba, dukkan kasuwannin duniya a musulunci, kar ɗan kasuwa ya shiga kasuwa ya kama saya yana sayarwa, bai san hukuncin Allah ba a cikin harkar kasuwa, bai san menene riba ba, bai san menene riba ba, kar yayi wannan. Idan kuwa yayi, to shikenan sai ya ci riba, ko ya sani ko bai sani ba. Don me? Domin riba tana da babi da yawa. La'alla in ya tsallake wannan babin ko ya tsallake wannan lambar, zai iya fadawa a wata lamba ta riba. Saboda haka ana son duk mutumin da zai yi harkar kasuwa ko harka ta mu'amala, dole ne ya san yadda zai yi ta a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ciniki saboda yalwata wa al'umma. Idan aka ce bai halatta a sayi abu ko a sayar ba gaba ɗaya, to wannan fa an bar mutane a cikin kunci kenan. Don idan an ce babu ciniki, za ka tarar da mutum yana buƙatar shinkafa, wancan kuma yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar riga, wannan yana buƙatar takalmi. To musulunci ya yadda a yi canji tsakani. Dama abin da ake cewa ciniki almubadala, ka ba da wannan a baka wannan. Misali, idan kana da buhun shinkafa wacce ake yin tuwo da ita, sai wani yana da buhun shinkafa wacce ake dafawa ba tuwo ba, sai wancan ya ce yana son irin taka, kai kuma ka ce kana son irin tasa. To musulunci ya yarda ku yi canji, shine kasuwa din, shine cinikin. Amma fa a lura, tunda waccan shinkafa ce, waccan ma shinkafa ce, to dole ne haka za a yi canjin, babu ƙari. Ba za ka ce tunda tawa ta fi tsada ƙara min kaza, a'a, ba za a ƙara ba. Inda aka yadda da wannan sai idan jinsi daban-daban ne, kamar shinkafa da masara, kamar shinkafa da gero, kamar shinkafa da sauran abubuwa waɗanda suke ake amfani da su waɗanda ba jinsi ɗaya ba, ko wake da shinkafa ko da masara da sauransu. An yadda ko da wannan buhu biyu ne a matsayin wannan buhu ɗaya, in sun amince tsakanin sun yi yarjejeniya, to ya halatta a musulunci. To bayan wannan, kamar yadda muka ce, wato ba a ƙari, to shi fa musulunci ya ba da dama don taimako, don sauƙaƙa rayuwa a tsakani. Idan wannan ya ce ga rigata, wannan ya ce ga takalmina, wannan yana buƙatar na wannan, wannan yana buƙatar na wannan, shikenan sai su ciniki, wa ma'ana su yi canji a tsakaninsu, wannan ya karɓi na wannan, wannan ya karɓi na wannan. Wannan musulunci ya yadda da wannan, shine ake cewa ciniki. Ciniki da ake yi da kuɗi yanzu a wannan zamani, to shi wato ka sayi kaya a sayar maka, wato ka biya da kuɗi a baka kaya, shi ma wannan shi ma ciniki ne, kuma shi ne mafi yawan abin da ake mu'amala da shi a wannan zamani na yanzu. Muna fata Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.